أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير البرية أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin wannan lokaci, a cikin wannan shiri mai albarka wanda muka yi masa suna Alƙalbun Nashid, wato zuciya mai nishaɗi. Idan ‘yan uwa suna biye da mu, muna cikin shiri wanda muka, wato maudu'in da muke tattaunawa shine maudu'in gyara kayanka. Yau za mu tattauna wato a cikinsa maudu'i kashi na huɗu, wato kashi na huɗu yau da yardan Allah Maɗaukakin Sarki. Malam yana ci gaba da bayani kamar yadda muka sani wannan maudu'i yanda sunansa yake nunawa, maudu'i ne da ya shafi gyaran rayuwa da kuma yadda mutum zai gyara tsakaninsa da Allah da tsakaninsa da al'umma. Malam ya ci gaba da bayani yake cewa: walil umuri mawaqitun muqaddaratun wa kullu amrin lahu haddun wa mizanu, fala takun ajilan bil amri tadlubuhu falaysa yuhmadu qabla an-nadji buhranu, kafa min al-aishi ma qad sadda min awazin fafihi lil hurri in haqqaqta ghunyanu, wa zul qana'ati radin min mashi'atihi wa sahibul hirsi in athra faghadbanu, hasbul fata aqluhu khillan yu'ashiruhu idza tahamahu ikhwanun wa khullanu, huma radi'a libanin hikmatun wa tuqa wa sakina watanin malun wa tughyanu, idza naba bi karimin mawtinun falahu wara'ahu bi basidil ardi awtanu. Ya ayyuhal alimul mardiyu siratuhu abshir fa anta bi ghairil ma'i rayyanu, wa ya akhal jahli law asbahta fi lujajin fa anta ma bainaha la shakka dham'anu, la tahsabanna sururan da'iman abadan man sarrahu zamanun sa'athu azmanu. Allah ya saka wannan mawaƙi da alkhairi. Abin da yake faɗa cikin wannan baituka a fassarance shine walil umuri mawaqitun muqaddaratun, dukkanin al'amura suna da lokaci al-muqaddara wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara musu cewa wannan shine lokacin da za su faru. Walil umuri mawaqitun muqaddaratun, al'amura suna da lokuta da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara musu za su faru, wanda wannan lokacin duk yanda za ka yi da shi in har ya zo to babu abin da zai canza shi. Wa kullu amrin lahu haddun wa mizan, kuma kowane abu yana da iyaka, yana da kuma ma'aunin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ajiye shi a kai. Fala takun ajilan bil amri tadlubuhu, saboda haka kada ka zamo mai gaggawa cikin wani al'amari da kake neman sa, domin me? Falaisa yuhmadu qabla an-nadji buhranu, ba wani ‘ya'yan itatuwa da ake wato ainihin, duk wani ɗan itace ba a jin daɗinsa matuƙar ba a bari ya riga da ya nuna ba. Saboda haka duk abin da kake nema a rayuwa in baka bi shi a hankali ba to za ka same shi a matsayin ɗanye ne. In ka samu ɗanyen abu kuma ba a jin daɗinsa. Shine baka misali da ‘ya'yan itace. Kafa min al'aishi ma qad sadda min awazin, ya ce haƙiƙa ya ishi mutum a rayuwa a ce ya samu abin da zai biya masa buƙatunsa komai ƙanƙantan shi, amma dai ya wadatar masa da buƙatunsa na yau da gobe. Wannan ya ishi mutum domin me? Fafihi lil hurri in haqqaqta ghunyanu, a cikin ƙaramin abin da zai toshe maka buƙatunka na yau da gobe, duk ga mai hankali wanda ya tsaya ya daƙaƙa ya san cewa akwai wadatuwa, domin wadatan zuci kenan malam yake magana akai. Yace wa zul qana'ati radin min ma'ishatihi, shi ma'abocin wadatan zuci to shi ya yarda da abin da Allah ya bashi a cikin rayuwarsa. Wa sahibul hirsi, amma shi ma'abocin kwaɗayi, in asrafa ghadbanu, komai dukiyar da ya tara, in dai mutum mai kwaɗayi ne to zaka same shi kullum yana cikin fishi, baya bai yarda da abin da Allah ya bashi ba. Yace hasbul fata aqluhu khillan yu'ashiruhu, ya ce lallai ya ishi matashi, ya ishi alfata saurayi, Aqluhu, hankalinsa, ya riƙi hankalinsa a matsayin khillan yu'ashiruhu, wani masoyi da zai zamo shi ne yake zaunawa tare da shi, musamman ma iza tahamahu ikhwanun wa khullanu, musamman ma idan ya zama wannan hankali ɗin ‘yan uwa da abokan arziki da masoya suna kewaye da wannan hankalin, suna ƙara ƙarfafa masa gwiwa, yana da ‘yan uwa na ƙwarai. Ya ce huma radi alibanin hikmatun wa tuqa, wato abu biyu in Allah ya ba wa mutum, to kaman su ne ababen da za su shayar da kai ka zamo kana cikin wadatuwa ta zuci da wadatuwa ta hankali. Shine huma radi alibanin, wato abubuwa guda biyu nan da suke shayar da mutum su ne hikimatun, ya zamo Allah ya baka hikima, wa tuqa, kuma Allah ya baka tsoron Allah. A ina waɗannan ababai suke zamowa su ne za su shayar da kai su riƙe ka? Wa sakina watsanin malun wa ɗuguyanu, yayin da ya zamo a garin da kake abin da mutane ya fi zama a garin, abin da mutane suka fi girmamawa shine dukiya da kuma jiji da kai. Idza naba bi karimin mawdinun falahu wara'ahu fi basidil ardi awdanu. Idan ya zamo gurin zama ya ƙi wa mutum karimi daɗi, guri ya ƙi yin muwafaƙa da ra'ayinka da yanayinka, to ya ce ka duba bayan ka kawai, in ka duba za ga a cikin ƙasa akwai gurare, akwai garurruka daban-daban da in ka bar wannan garin ka koma wani garin za ka tashi. Typical misali na wannan, annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya tashi daga garin da aka haife shi ya koma wani gari, ya samu karɓuwa, ya gina addininsa, ya gina al'ummarsa sallallahu alaihi wasallama. Sai malam ya ci gaba da bayani, ya ce ya ayyuhal alimul mardiyu siratuhu, ya kai malami wanda yake da kyawawan halaye yardaddu, abshir, ka rinƙa yi wa kanka albishir da alkhairi, fa anta bi ghairi ma'i rayyanu, domin kai kana shayar da mutane alkhairi ba tare da ka ɗauki ruwa ka ba su ba, amma kana ya ce fa anta bi ghairi ma'i rayyanu, wato kai malami kana shayar da mutane ne ba sai ka ɗauki ruwa ka ba su ba. Ya ce wa ya akhal jahali, sa'an nan kai kuma wanda yake jahili ne, baka da ilimin da kake amfanar da mutane, ka sani lau asbahata fi lujajin, da a ce za ka wayi gari cikin can ƙasan kogi a ciki kake rayuwa, fa anta ma bainaha la shakka zam'anu, to ko kana cikin wannan guri tabbas saboda rashin ilimin nan to ya zamo kenan kana cikin ƙishin ruwa saboda baka da ilimi, ko kana cikin tsakiyar kogi ne kana cikin ruwa baka da ilimi. Ya ce la ta hasabanna sururan da'iman abadan. A ƙarshe kenan malam ya ce kada ka taɓa zaton cewa duk wani farin ciki yana tabbata har abada, babu. Komai na rayu, komai farin cikin da kake ciki yau za a samu ranar da zai canza. Shi yasa a ƙarshe malam yake cewa man sarrahu zamanun, wanda duk wani zamani, wani lokaci a cikin zamani ya ƙayatar da shi, ya faranta masa rai, sa'atu azmanu, to za a samu lokuta kuma da za su ƙuntata masa da ba zai ji daɗinsu ba. Wannan abin da malam ya kawo kenan, kuma shine iya ƙarshen karatunmu na yau. Biznillahi ta'ala, in Allah ya kai mu gobe cikin rayayyu za mu ji shiri na gaba wanda kuma zai zamo shine kashi na ƙarshe cikin wannan shiri mai albarka, wato Gyara Kayanka. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya taya mu gyara kayayyakin namu, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.